Yawwa. Eh. Zan turo kaya. Eh, idan na turo kaya sai ka ware naka sai ka bashi. Yawwa. To ba damuwa. Ba damuwa. To na gode ko? Yawwa. To sai mun yi magana. Ya yi tsala.
Alhaji.
Ashe kana hanya.
Na gajiya.
Na gajiya. Ya hanya?
Lafiya lau Alhaji.
Amma yaya, me yasa ba za ka yi waya cewar ka sanar da ni cewa za ka zo ba? Da tuni na tura a tasha an ji an ɗauko ka.
Alhaji, matsala aka samu domin ba na sakaki da caji. Wayata ce ba caji Alhaji.
Kai, to ban da abin ka yaya, yaya za a yi kai sakacin saka caji a waya, wayar kamata dinga zama ba caji, kuma ka san ina kiran ka akai akai.
Ka san muna da matsalar wuta. Wannan shi ne dalilin da ya kawo na ɗan yi sakaki har lokaci ya yi ban kai cajin ba. Shi na ga cewa da tsaya in ɓata wani lokacin gara in to.
Gaskiya ne. To kuma gashi yanzu ka zo babu kowa a gidan. Hajiya ta yi tafiya, yara suna makaranta. Saurani sai masu aiki. Menene ne?
Wallahi Alhaji, yunwa nake ji ta tashi hankali. In na kasa faɗin wuta ka nake jin yunwa.
Kai yaya kai. To dan kana jin yunwa har sai ka shigo ka nemi complain din. Ka je san cewa idan ka shigo gidan nan sai in dai tiƙa ne. Sai kai tiƙa ka gaji ka ƙoshi. Ha ba da Allah. Wannan ba matsala ba ne. Kawo kan dining. Zan saka yanzu kuku ya kawo abu.
Ka san Alhaji yunwa ba ta da hankali.
Ka je ka zauna kan dining. Zauna kan dining. Zauna. Hello, cook. Yawa, ka abinci dining. Okay.
Allah ya taimake mu, saura fefa ɗaya mu gama exam ɗinmu.
Ki dai bar ƙawata, wallahi ji nake kamar an sauke min kaya aka.
Kaya ne mana, shi yasa nake so Abba ya bar ni muna gama na tafi Ghana na je can na yi hutu.
Ke ni ma fa zan je hutun nan, amma ni ina gida.
Gurin kaka zaki je ko?
Eh mana.
Lallai biki gama ɗaukan pressure ba.
Gurin kakan ne fureji. Lallai ƙawata baki da dama wallahi.
To, so ɗaya fa na taɓa raka ki, amma na fuskanci tana da masifa sosai.
Kawai dan dai ba ku saba bane, amma kaka tana da bala'in sauƙin kai.
Sai ki je, ni ƙasar ma zan bari gabaki ɗaya.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Ke, ina ya Talha yake?
Ya je birni wajen Alhaji.
Ai mun san yana can, to har yanzu bai dawo ba ne?
Bai dawo ba.
To kin dai ji yayi Kande. Wai bai dawo ba. Ki mu koma kawai, idan ya dawo sai mu zo mu same shi.
Bai dawo ba? To ai kwa kaga babu inda za mu je. Dole mu zauna mu jira shi, duk abin da aka kawo aka sa a idon mu. Saboda ba ƙaramin zaluntar mu yake ba, duk abin da aka kasi yadda ya da shi. To yau ina nan daram sai ya zo.
Kin fa sani ya Kande, ko tare muka je da yaya. In dai Alhaji ya bada abin nan sai ya cuce mu.
Ai na sani, mai hali baya fasa halinsa. Wannan karan kwato ya ci na farko ya ci na ƙarshe. Dan tsayin daka zan a gabansa wallahi in ya ci sai dai a daku.
Kin ga ya Kande, gara ma fa mu tafi. Idan ya dawo duk abin da ya ɗauka ya bamu. Shi da kanshi in ma ya cuce mu Allah ya saka.
Kaga, ni fa ba dan ka matsa in tafi ba, ba inda zan je, ina nan. To mu je. Amma ko idan ya ci hakkina a cikin wannan kuɗin, Allah ya isa ban yafe masa ba. In kai ka yafe, ni ba zan yafa nawa ba.
Yanzu Iro, ku da ɗan uwanku, amma kuke mishi wannan mummunan zato?
Ke rufe mana baki, kin isa ki shiga tsakaninmu da ɗan uwanmu ne?
Ai dama na gaya mata. Me yasa kike son shiga abin da ba ruwanki? Karin mu je.
Allah ya ba ku haƙuri.
Mu je Kande, mu je.
Haƙuri kaya ne da gammo ki ɗauka.
Mu je. Mu je Kande, mu je, mu je kawai. Mu je, ƙyale ta.
Wai ɗan uwa baya ƙaunar ɗan uwansa. Wannan zamani ina zai kai mu?
Yaya, kiranka ne da Allah mu fahimci juna. Saƙo ne da ni nake so in baka zuwa gurin 'yan uwanmu, amma ba na so in ji wani abu ko hayaniya ya biyo bayan wannan saƙon.
In Allah ya da Alhaji, in ka bani haka zan kai kwandala.
Ba zan rage ba, kamar kai ka bayar da hannunka. Sha Allah.
Ai kai matsalar ka ne ya haifa. Shine za a baka sako amma saƙon nan ba za ka kai shi duka ba. A haka ake zuwa ake ta samun matsala.
Alhaji, kullum neman abin da zan ja kaina mutunci nake. Ina son in girma na in karɓi linzami na a hannu. In Allah ya yarda in ka ba da kuɗin na Alhaji haka zan kai musu kuɗin su cif a hannunsu. Kowa in danƙa ma dalla dalla yar Allah.
To Allah ya sa. Allah ya sa, amma dai ka san dai yayi Kande. Yayi Kande dai ka san cewar dai ita ce duk mai zuciya a nan. Kana ba ta abu da bai kai ya kawo ba ko kuma ka tauye mata, ka san rigima ce. Kuma babu wanda yake iya raba wannan rigimar. To ni ba na so ku haɗa kanku, kai ne babba. Kai ne babba.
In Allah ya yarda in na ka ban kuɗin Hajiya Kande a dunkule haka zan kai mata a dunkule, ba gara ba zago. Ba gara ba zago.
To alhamdulillah. Wannan 50,000 ce.
50,000?
Malam Ira za ka bawa.
To yanzu Alhaji a ce Malam Ira shi kaɗai ba 50,000?
Ƙwarai da gaske, ai Malam Ira ya sha hidindimu ai. Kwanaki fa aka ci gidansa fa duka gefe guda ya rushe. Ai ya sha ga bikin yara da ya zo yi.
50,000 ba Alhaji?
Ƙwarai, ka ba wannan Malam Ira 50,000. Yaya na Malam Ira ne.
To shi kenan Alhaji, za a ba shi.
Ga wannan. Yawwa. Masha Allah. Na yaya Kande naira 30,000. Ka bata hannu da hannu yadda na baka ɗin nan, ka bata 30,000.
In Allah ya yarda Alhaji, in na ka ban kuɗin nan haka zan danƙa mata kuɗin ta a hannu. Ƙwandala ba zan cire mata ba.
To alhamdulillah. Ga na halar da mai faskare. Mun haɗu da shi ya sha jinya, ya sha jinya. Bawan Allah. Bawan Allah. Kuma faskaren ma baya iya yi. 20,000 ce ka bashi. Sai ma liman. Ma liman ga saƙonsa 20,000. Ka ba wa malam liman.
Gaskiya ku Alhaji, wannan kyautar ka yi ta daidai ta daidai yadda ake so. Ka saka ƙwarya a gurbinta domin malamin ine maka addu'a sosai a masallaci. Ka ku aka kai masa wannan addu'a sai iya wacce kai.
To malam liman ka bashi kuma ka ce ina gaishe shi, ina sanar da shi har yanzu. Yawwa, to wannan ka gane malam Wada?
Na gangare?
Na gangare.
Na gane shi.
To da malam Wada, da malam Isa, da matar maƙeri, da mijinta. Shi malam Wada ka bashi 20,000. Matar maƙeri da mijinta ka ba su 10,000 10,000. Shi malam Isa ka ba shi shi ma 10,000.
To gaskiya Alhaji, ni a nan dai ina da bagana. Ina son maka gyara a nan. Malam Isa naira ɗaya ba za a bashi ba.
Me yasa?
Ba shi da mutunci. To kai Alhaji kana nan, mu da muke can mu muke jin abin da yake faruwa. Wannan munafiki ba inda ije i zauna sai dai isa ka a gaba da sirfa ita zagin ka ta inda ke ga ba ta nake fita ba, majalisa iri daban-daban, sannan kuma a ɗauki kuɗi a bashi, an hana shi naira ɗaya. Ba ba za a bashi ba.
Yaya, bari maka wani gyara a rayuwa. Wallahi kowaye kai, in dai Allah ya ɗaga likafarka, wallahi sai an zage ka. Don haka zagi ba shi da wani ƙari, ba kuma wani abin da yake jawa mutum sai ƙara maka ɗaukaka ma da zai yi. Menene dan ka taimaka ka ba Malam Isa naira 10,000?
Allah Alhaji, kaga wannan mutumin ba dan Allah ya kiyaye ba da sai dai ka je karɓo ni. Dan ni ne kota mara huji na hare shi, Allah ne kiyaye ban tada shi a gurin ba. Da yanzu na rafke wallahi.
A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka nufo ka da sharri to mai da musu da alheri. Wannan alherin da kai ka iya canza su su komo na gari. Malam Wada 20,000. Matan makeri da mijinta 10,000 10,000, 40,000 kenan ka haɗa. Sai kuma Malam Isa 10,000, 50,000 gata. Sai na babbar giwa. Allah. Giwa ko kai mata kin fi ƙarfin kwano.
Ajin Allah, ajin Allah.
Gashi 100,000 ce taka.
100,000. Ni ka sani ma na sha wahala.
Sai yasa na baka 100,000 ai.
Na sha wuya wannan shekara. Ga rushe-rushe da aka yi. Gidan na iya fata-fata.
Kai, kai, kai. Ajiyan baka.
Ga ta ka ba matar taka.
To sai wanzan. Ka san wanzan duk shi mana kaciya. Kuma wanzan ina da ƙoƙari akan al'amura. Dole shi ma ɗan samu wani abu a bashi.
Malam wanzan ainawa ne, ko kwanaki sai da na yi masa aiki. Lokacin da su Bulama suka shigo, sai da na yi masa aiki. Amma yanzu ma tun da ka faɗa, alhamdulillah, alheri ne, alheri ne, alheri ne. Ka ba wa malam wanzan 5,000.
Yanzu Alhaji sai me kuma yanzu?
Shikenan, so nake yanzu ka tashi, ga direba nan na ajiye zai kai ka tasha. Kana zuwa shiga mota ka tafi.
To ai Alhaji, gaskiya ba kai min abin da ka saba ba.
Menene kuma?
Abin da ka saba yi. Ka saba ka bani ɗan kuɗin mota in an sauke ni da ɗan kuɗin mahin da zai ƙarasa da ni gida. Kuma wannan kalan ba kai ba, Alhaji.
Yaya? Wai duk wannan abun sai na ɗauki mutumin da ya baka 100,000, ba za ka iya ɗan zarar ka ɗan fincina ka biya wa kanka kuɗin mota ba?
A'a, wallahi ba zai yiwu ba. Ni wannan kuɗin ba za a yi min gibi a cikinsu ba. Ba za a yi min gibi a cikinsu ba. Kurin ka kawo kuɗin mota ka bani, in na aka sauke ni in hau mota in ƙarasa da ɗan bakin ɗin da zan hau. Amma ni ba za a yi min gibi a wannan kuɗin ba gaskiya.
To.
Alhaji, abin da ka saba ne kuma yanzu za ka ja da baya.
Nawa ne kuɗin mota?
1,500 da naira 30. Shi ne daidai ne kan har ƙofar gida.
Su ne kuɗin mota kan 1,500 da naira 30. Nawa ne 1,500 sau biyu?
3,000 kenan.
To ga 3,000. Saura me?
Saura 60. To ai kaga can akwai rago 30, nan ma akwai rago 30.
Shikenan?
Shikenan.
To.
Canjin kuma sai sha ruwa a hanya.
To ba komai. Dan Allah saƙon kowa ya ishe shi.
A haba Alhaji. A inda ka ba da kuɗin nan kowa haka zan kai ma dalla dalla. In ce ba ni ba.
To Allah kiyaye hanya.
Zan koma.
Ga direba ne yana jiran ka ai.
Kuma dalla. Yo Allah. Huta lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai! Kai!
Me ya faru?
Ki tambayi ɗanki na ma shine zai gaya miki abin da ya faru.
Dan girman Allah, me ya faru bayin Allah?
Kayan me ya taba mana tun kwanaki muke neman sa, yana tarena mana hankali, na mana yawo da hankali.
Kayan me taɓa na kimanin naira 5,000.
Dan girman Allah ka yi haƙuri. Ni zan nemi kuɗin in baku. Dan Allah.
Sai tsohuwa, ina ganin girman ki. Na ji abin da ke gaya mu, amma in na dawo ba a bani ba ko ta halin kaka zan nemi kuɗin mu.
Zan baku, ku yi haƙuri ku je, insha Allah zan baku.